Duk Afirka akwai wanda ya kai Sheikh Ibrahim Inyas yawan ɗalibai?
Babu. Babu.
Eh?
Babu.
To ka taɓa jin wani wuri an tada fitina da su aka ce ai an yi kashe-kashe? Sannan a na zamanin mu na raye, ka taɓa jin mai yawan ɗaliban Sheikh Dahiru Usman Bauchi? Ka je in ana maulidi.
Ƙwarai.
To ka taɓa ji an yi wata fitina a ce an yi su ne ai? To ina tabbatar maku bi iznillahi ta'ala, kun ga wannan baka karantar wannan, wallahi na ɗauki ƙuduri bi iznillahi ta'ala sai mun muku ritaya.
Gaskiya ne.
Sai ka hiddo Bukhari da Muslim, wallahi yara sun fashe da dariya, an tashi an baka wuri. Sai dai a ɓoye da kasan ana shan wiwi, sai dai ka ɓoye ka karanta shi can. Ina tabbatar maka, ka san yadda ake shan wiwi, ina tabbatar maka sai dai ka ɓoye ka karanta shi. In za ku shirya, ku shirya. Domin wannan abun da muke ciki ba wai mu yanzu da muke raye muke tunani ba, abu ne wanda za a ban ma al'umma gadon shi. Ya kamata yadda muka zo kakanninmu da iyayenmu suka gyara mana duniya, muka tadda ta zanne ba a kashe-kashe, ba a tashin hankali, to ya kamata mu ma kuma mu ban ma 'ya'yanmu wannan gadon. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To akwai abin da nake so in jawo hankalinmu mu duka kuma, wanda ya zama wajibi ne a wurinmu. Na farko, mu ɗauki Bukhari, mu ɗauki Muslim, mu ɗauki Sahihu Sitta, duka mu tambayi kanmu, shin tsakaninmu ga Allah.